Na akwai tambaya. Allah ya sa na sani.
Menene bambancin aƙida da musulunci?
Kalam jamil, tambaya mai kyau. Ya ce menene bambancin aƙida da musulunci? Tambaya mai kyau yayi. Dukansu suna da ma'ana am da khas. Da aƙida da musulunci duka suna da ma'ana am da khas. Wato ma'ana gama gari da ma'ana keɓantacce. Da farko abin da nake so ka sani, a duk alƙur'ani da duk alƙur'ani ba inda Allah ya yi magana aƙida. Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aƙida da kalman aƙida haka. So ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi. Tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa ba munana ba. A wajen mu masu bambanta biɗa mai kyau da mara kyau. So ita kanta kalmar biɗa ce. Ka fahimci wannan? To. In aka ce musulunci shine addinin musulunci, wanda wannan addinin da ka sani wanda ake shiga da shahadatu Allah ilaha illallah a ibadu, wanda ya rasa shi ba musulmi bane, sai dai wani addinin daban. Ka san dai wannan addinin, addinin namu ko na ahlul qibla, duk mai kallon alqibla wanda ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, yana cikin wannan musulunci. Ka fahimta? Akan kira wannan da suna aqida. Amma ba shi bane aqida a mafi yawan itlaqi in an ambata. Kamar yadda musuluncin ma yakan zo da ma'ana khas, ana nufin zahirin ibadu, zahirin ibadu, banda abin da ya shafi ƙudurin zuciya. To abin da ya shafi ƙudurin zuciya ɗin shi kuma abin da ake ƙudurtawa a zuciya, wanda ake cewa akhbirni anil imani ɗin nan a hadisi, aka yi bayanin su, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thil akhir wa yawmil akhir wa tu'mina bil qadri harrihi wa sharrihi khairihi wa sharrihi. Wannan kudurce kudurcen da abin da ya shafi wannan shi ake cewa aqida. Mata ataqiduhu, abin da kake i'tiqadi kake kudurtanta a zuciya na imani da Allah da abin da lalacewan shi zai iya warware imani. Ina fatan ka fahimci wannan. To bincike cikin wannan bincike gaba ɗaya, watan ilimin da ya shafi waɗannan su ake ce ma ilimin aƙida. An zo ana maganan ilimi, ilimin da ya shafi kaɗaita Allah da sifofinsa da ɗaukakansa da abin da ya shafi Allah. An gane? Bincike cikin imani da manzanni, imani da su gaba ɗaya, rashin bambanta su da duk abin da ya shafi wannan, littafan Allah, imani ijmali da su, da haka duk abin da ya shafi wannan, mala'iku, yarda da samuwansu, da cewa ga yanayin halittansu, ga cewa su ba haka, duk dai abin da Ƙur'ani da sunna suka tabbatar a kansu. Duk wannan karatun, imani da ƙaddara da abin da ya shafe shi cewa duk daga Allah ne, shi ake ce ma ilmul aqida. Ilmul aqida. So ilmin da kake ji aka ce ma ilmul kalam ko ilmul tauhid, gaba ɗaya za ka ga bai fita daga cikin wannan bincike cikin wannan ɗin ba. To ana kiran abin ilimin aqida. Kuma nan ne yawancin saɓani yake faruwa tsakanin mazhabobi a ƙadiyya, wanda yake shi yasa na kawo maganar yawan kafirtawa kafirtawa, saboda zame kafa a cikinsa yana da haɗari. To yawanci zaka suna cewa aƙidansa ba ta da kyau saboda ya saba da su a cikin wani abu na wannan aqaid din, na wannan ilimin aƙida din. Ka gane? Saboda haka aƙida a nan ya zama khas, ya zama keɓantaccen abu daga musulunci bi sura amma, wato musulunci shine am din, aƙida ya zama khas. Amma kamar na ce maka fa aƙidan nan fa kalmar biɗa ce. To dan haka akwai ilmoma masu yawa, kuma duka saɓanin alfiraqul islamiyya, ba almadahibul fiqhiyya alfar'iyya ba. Ko abin da zaka ji misali al-imamu Abu Hanifa yana cewa shi al-fiqhul akbar, Ko abin da zaka suna ce masa al-usul. Al-usul zaka ji ana cewa hunaka farqun, ba usul wancan na usulul fiqh ba, watan usul ana nufin usulul aqaid, usulud din. Hunaka farqun, akwai bambanci tsakanin al-usul da al-furu'. Saɓani al-furu' baya cutarwa, a al-usul yana cutarwa. To amma a cikin usul din ma suna karkasa shi, ya danganta, akwai furu' a cikin usul din shi ma, akwai abin da saɓani a cikin shi babu damuwa, akwai abin da a'a, in aka yi saɓani a cikin shi illa ne. Duk wanda ya saɓani akan ɗayantakan Allah, wal iyadu billahi, kaga ya fita daga milla, ya bar musulunci. To haka ko ya yi saɓani akan cewa misali manzanni ba su da mu'jiza misali, kaga ya bar musulunci. To haka amma dan yayi saɓani akan wata mu'jiza, ya ce wannan ba mu'jiza ba ce, wata mu'jiza mu'ayyana ya ce ba mu'jiza ba ne, in ba manzan ya ce shi mu'jiza ya yi ba, sai ce a wannan ba mu'jiza ba ne, wannan ilimi ne, basira ne da sauransu, kaza kaza ne, kamar yadda irin su Ibn Sina suka inkarin wasu mu'jizozi. To wannan akan wannan mu'jizan mu'ayyana ba zai zama kafiri da yin inkari ba, amma inkarin manzo na da mu'jiza gaba ɗaya ya zama ya kafirta. To yawanci yawanci in ka ji an kafirta, to an sami matsala a wani abu ne da ya shafi wannan usul na aqida din, ko kuma imani da ma'lumun min ad-dini bid darura, ko yana cikin furu. Misali ya ce a sallan farilla babu takbiratul ihram a cikinta misali, ko ya ce sallan azahar a raka ɗaya ce misali. To wannan kafirci ne, saboda inkarin, kaga abin yana cikin furu, amma dai inkaru ma'lumin min ad-dini bid darura. Ko ya ce sallah ba wajibi ba ne misali, shine misali mafi kyau, sallah ba wajibi ba ne misali. Da mutum ya ce sallah ba wajibi ba ne, ya kafirta. Ina fatan ka gane wannan. To amma kaga sallah ai tana cikin, ba ta cikin mas'alolin aqida a wancan kasan da na yi, tana cikin mas'alolin ibada, ko kuma akan kuma kasa a ce aqida da shari'a. To shari'a su ne waɗannan abubuwan da suka shafi ibada ɗin. In na sami lokaci zan ƙara bayani, insha Allah zan ƙara bayani, dan matsalar tana da kyau. Abin da yasa take da kyau, za ta taimake mu mu gane ina menene hudud tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, menene hudud ɗin da malamai suka aje. Duk wanda ya yadda da waɗannan abubuwan, Imam Ghazali ya yi wani aiki, ba wani malami da ya kusanci irin wannan abin da Ghazali ya yi, ba ya yi irinsa ba, wajen ƙoƙarin bambanta wane ne musulmi da wane ne ba musulmi ba. Kusan in ka kalli yadda ya taujihin abin, to ba wanda ya rage a cikin firak na musulmi bai sa shi cikin da'irar musulunci ba. Saboda in ma kaga mutum yana inkari a matsayin mazhaba dai galiban, in kaga yana inkarin wani abu, to ba asalin abin yake. Ka bani lokaci dai. Eh, a bani lokaci. Na'am, akramakallah.
Na'am, akramakallah. Kenan yadda misali mutane kan ɗauka cewa idan ana da saɓani, a saɓani dai wannan wanda muka san su sanannu, da wasu kan ce ai da wane na da saɓanin aƙida da wane, wanda har yakan kai ga misali a ce wane ba zai limanci ba saboda yana da saɓanin aƙida da mu. Kenan a asali ba saɓanin aƙida ba ne, fahimta ne.
Wallahi asali ba wani sabanin aqida ba ne. A abubuwan da muka kira a ƙa'id, Ibn Taymiyyah yana da wata magana mai kyau ƙwarai a wannan. Yake cewa wato mutumin da ya rarraba mutane gwargwadon intisabin su ga mazhaba ko ta'ifa ko shehin da suke bi, ɗariƙa kenan, ko kaza, ya raba mutane akan wannan ƙa'idar, wannan karɓaɓɓe ne, wannan ɓatacce ne, saboda mazhaban shi ko saboda ta'ifan shi ko saboda ɗariƙan shi, wannan ya karɓi, wannan ya ƙi karɓuwa, ya ce to wannan shine ainihin bid'a, ko kamar yadda ya faɗa. Asali shine raba mutane akan taqwa, taqwa, taqwa. Ina fata mun fahimta, wane ne mai taqwa, wane ne mare taqwa, wane ne salihi, wane ne talihi. Saboda asalin wannan rabe-raben ma bid'a ce. Ina fata an gane. Allah ya ce.